Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad, wato Bebin Bebi, ta rubuta. Muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi a kashi na 34, inda Yaya Ahmad ya ce, "Saboda ta ga yau kwalliyar taki ta musamman ce, shi yasa baki gani ma na kasa cire idona a kanki ba, bebin Ahmad." Murmushi na ta yi ta ce, "Yaya Ahmad, mu yi mata uzuri, ni dai kyau kawai ta yi min, shi yasa na kalle ta, kuma na ga da in je ina kallon antin wasu, ai gara in kalli beautiful auntie ɗina." Dariya Yaya Ahmad ya yi ya ce, "Da gaskiyar ki ƙanwata, na baki dama ki yi ta kallonta kafin an jima, ni kuma in ɗaura daga inda kika tsaya." Murmushi na ta yi ta ce, "Godiya nake yayana, kafi na kowa ko Anti Aisha." Harara Anti Aisha ta jefa mata. Ganin haka Yaya Ahmad ya janyo ta jikin shi yana lallashinta, "I'm sorry sweet, mu ne dai ko na miki alkawarin zan yi tsallen kwaɗo anjima. Idan na yi hakan na san zan wanke laifina ko baby na?" Ganin haka ya sa Nana ta ce, "Ki yi haƙuri bebin Honey, kin ji Honey ya ce zai yi tsallen kwaɗo anjima." Yaya Ahmad ya ce, "Idan tana so har goya ta zan yi." Nana ta tuntsire da dariya har sai da dimple ɗinta ya lotsa. Ta ce, "Gaskiya Anti Aisha, ki gode wa Allah kin samu miji ɗan aljanna wanda baya son kukanki. Please, ya kamata ke ma ki yi abin da zaki tallafe shi, domin na ga alama ya gaji da yawo." Ta ƙarasa maganar tana kashe mata ido irin kallon ɗazu. Mamaki sosai maganganun Nana suka ba Anti Aisha, wanda ta rasa menene dalilin haka. Yaya Ahmad ma ba dan jaraba tana kan shi ba da ya yi mamaki, amma ina, hankalin shi yana can. Ganin zaƙewar Yaya Ahmad ta fara yawa ya sa Anti Aisha cewa, "Honey, an kusa fara kiran sallah, ka tashi ka yi alwala." Yaya Ahmad ya ce, "To mu je tare sai ki taya ni." Ya yi maganar kamar ƙaramin yaro, idon shi har ya canza kala saboda fitina. Ganin haka ya sa Nana ta miƙe ta ce, "Bari in kwashe kayan in kai kicin." Yaya Ahmad kuma ya ja hannun Anti Aisha suka yi ciki. Anti Aisha ta ce, "Za mu haɗu da ke Nana." Suka yi gaba. Murmushi Nana ta yi ta wuce kicin abinta. Bayan shigar Nana bedroom domin yin alwala, ta ji wucewar Yaya Ahmad masallaci. Bayan an yi sallar isha gidan ya yi shiru, Yaya Ahmad ya fito ya kashe wutar gidan gaba ɗaya. Nana ta leƙo ta ce, "Yaya Ahmad, yau babu kallo kenan." Sosa ƙeyaye ya ce, "Kun yi aiki kun gaji ƙanwata, ni kuma na yi doguwar tafiya, dukkanmu muna buƙatar hutu. Shi ya sa ki kwanta ki huta ƙanwata, Allah ya wuce gajiya." Nana ta yi murmushi ta ce, "Ka yi gaskiya yaya. Allah ya huce mana gajiya, amin ƙanwata." Yana faɗa yana tafiya domin ƙarasawa bedroom ɗin shi. Nana kuma ta koma ciki ta kulle ƙofa ta kasa kunne domin jin abin da zai wakana. Shin anti tata za ta aiwatar da abin da ta gaya mata cikin labarin fim ɗin da ta kalla? Da sallama Yaya Ahmad ya tura ƙofar bedroom ɗin. Amsawa Anti Aisha ta yi, wacce ke zaune a kan gado tana shafa humra. Ta dubi Ya Ahmad ta ce, "Me na ji Nana tana faɗa maka yanzu da zaka shigo?" Murmushi Ya Ahmad ya yi, ya ƙarasa kusa da ita, ya ɗan zauna kusa da ita yana cewa, "Me yasa kike tambaya sweet heart ɗina?" Haushi ya kama ta, ta dube shi a ɗage sannan ta ce, "Na ga alama Nana ta fara raina ni a cikin gidan nan. Ya zama dole in ɗauki mataki a kanta, domin a da ba haka take ba, amma yanzu raini ƙarara Nana take nuna min." Ya Ahmad ya matso kusa da ita ya ɗan rungumo ta jikin shi ya ce, "Haba sweet, haba sweetheart, ina ganin kawai kuskuren fahimta ne tsakaninki da ita, amma bana jin akwai abin da Nana za ta yi wanda har zai ɓata miki rai. Yarinyar da ba ta son ganin ɓacin ranki ko kaɗan, don haka ki yi haƙuri baby na, ki ƙara haƙuri, kin san akwai yarinta a tare da ita. Wani lokacin dole dama za ki ga wauta a tare da ita." Anti Aisha ta ce, "Amma kana ga." Haɗe bakin su yayi waje ɗaya. Hakan ne ya sa ta haɗiye maganar da take son furtawa ba tare da ta ƙarasa ba. Riƙo ba na wasa ba ya mata, saboda a buƙace yake da ita, domin babu ƙarya ya yi kewarta sosai. Don haka dole yau ta sauke mishi gajiyar da ya daɗe yana tare da ita. Addu'a kawai take jerowa.
Gashi jikinta sai rawa yake, domin babu ƙarya ita ma ta yi kewar mijin nata. Lokacin da mai afkuwa ta kusa afkuwa, ta yi nasarar cafkar harshen nashi, kuma hakan da ta yi sai ya ƙara rikitar da shi, domin ya zata wani sabon salo ne ta fito da shi domin ƙara rikitar da shi. Don haka sai ya ƙara ƙaimi. Nishi kawai yake, amma babu daman ya yi ihu, domin riƙon da ta yi harshen ba na wasa ba ne. Bayan sun gauraya da juna, kusan shiɗe mata ya yi, domin ta dawo mai sabuwa, gashi ya ji ta zamzam. Iya rikicewa ya mata, amma ta ƙi sakin harshen nashi. Gashi ta gaji, dauriya kawai take, saboda ta cika alkawarin Nana da kuma yadda ta ji Nana ta ce maƙotan mutumin nan suna tsegumi akan ihun da matar shi take yi. Shi yasa ta dage kafin su ma a fara tsegumi a kansu. Nishi da gurnani dai ya yi babu adadi, amma ihun nashi da sauƙi tunda baya fitowa ta yadda za a dinga jiyowa. Da ta gaji sai ta sakar mishi harshen. Idan ya zo zai yi ihu, sai ta maza ta saka hannu ta rufe mishi baki. Ta sha wahala sosai a wajen shi, sai zufa take kamar babu sanyin AC. Duk dama dai Yaya Ahmad yakan rage sanyin AC idan ya ga wani abu zai wakana a tsakaninsu, domin ba a so ana saduwa da mace sanyi yana shiga ƙasanta. Idan kin san kina yi, to ki daina. Sun shanye da junansu ƙishirwar da suka jima ba su sha ba, domin Yaya Ahmad ya kira wannan dare da na biyu daga daren farko sai shi. Ya saka Aisha albarka kamar babu gobe. Ɓangaren Anti Aisha ita ma hakan ta kasance, domin ta san mijin nata gwarzo ne ta wannan fage, shi yasa take alfahari da shi. Abin da yake mata daɗi da Yaya Ahmad bai wuce saka albarka da yake mata a duk lokacin da za su kasance da juna ba. Ganin yadda ya wahalar da ita ne ya sa ya rungume ta sosai a jikin shi, yana rarrashinta tare da saka albarka. Ya ce, "Sweet, kin biya ni, Allah ya saka miki da gidan aljanna. Hakika ke ɗin ta musamman ce." A wannan dare Anti Aisha ta ga abin da ya fi ƙarfinta, domin mijin nata rikice mata yayi, ya hana ta sakat. Da zaran ta fara bacci sai ya tashe ta. Haka ta kwana babu baccin kirki saboda ta faranta mishi. Tun tana daurewa har sai da ta siki. Babban abin da ya ƙara mata wahala bai wuce riƙe harshen nashi ba, wanda shi kuma ya ɗauka wani salo ne na ƙara rikitar da shi. Ita a maimakon ma ta ga yana mata complain ɗin harshen shi na zafi, sai ta ji nata harshen ne yake mata zafi. Haka suka kwana yana sa mata albarka. Nana kuwa bacci sosai ta samu ta yi yau. Dama yawancin abin da yake hana ta bacci bai wuce ihun Yaya Ahmad ba. Amma tun da ta ji shiru sai gurnani, ta ce alhamdulillahi, ko ba komai Anti Aisha yau ta yi ƙoƙari kuma ta rufawa mijinta asiri. Yanzu insha Allahu an daina tseguminsu a cikin estate. Za mu dakata a nan, insha Allahu za mu ci gaba da karanto muku wannan littafi na Alaƙa wanda Jidda Muhammad, wato Bebin Bebi, ta rubuta. Muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron labarin, to za a iya danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabo ya fito insha Allahu zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.